Aka saukar da Alqur'ani jumlatan wahida ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, aka ringa saukar da shi gwargwadon buƙata, hasb alhawadith wa muqtada alhal, gwargwadon buƙata. In wani abu ya so, sai a saukar da aya da za ta yi bayani wannan abin. A zo an nutsa sawa lokacin ma na zo a tambaye shi dangane da wata mas'ala din, kuma sai shiru saboda ba ma saukar da Alqur'ani ne. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركم. To shine sai Allah kuma ya saukar da hukunci. To haka aka yi ta yi, aka yi ta saukar da Alqur'ani. Wa qala Allahu azza wa jalla: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Thumma kana yunazziluhu mufarraqan ala rasulihi sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ci gaba da saukar da shi mufarraqan, ayi rarrabe a ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, muddata hayati inda alhaja wa huduth ma yasha'u Allah azza wa jalla. Idan wani abu da Allah ya nufi ya faru ya faru, sai a saukar da aya wacce ta ce bayanin yadda za yi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Wa tartibu an-nuzul ghayru tartibi at-tilawa. Tsarin saukar da Alkur'ani yana da bambanci da tsarin yadda yake a tsare. Bane in an saukar da wannan yau, wannan ayoyin, gobe aka saukar da wannan ayoyin, ba yana nufin a can Lauhil Mahfuz wannan ayoyin yau su ne kafin ayoyin gobe ba, ko ayoyin jiya suna kafin ayoyin yau, ko ayoyin yau suna gaban ayoyin jiya, ba haka bane. Wannan sauko da shi, ana sauko da shi ne gwargwadon buƙata, ba gwargwadon yadda yake a rubuce a Lauhil Mahfuz ba, gwargwadon abin da ya faru da buƙatar da ake da shi na ayoyi da bayanai da Allah ta'ala zai wa bayansa. Wa kana hadha al-ittifaq min as-sahabati sababan li baqa'i al-Qur'an fi al-umma rahmatan min Allah azza wa jalla ala ibadi. Wannan ƙoƙarin da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, wannan yana daga cikin yadda Ubangiji madaukakin sarki yayi amfani da su wajen tabbatar da kare Alqur'ani. Wasu ce, a to me kai su bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah?